Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu yi tsokaci game da batun Khairat Back to Back, wata shahararriyar mai tallar maganin gargajiya, wacce ta shahara da nuna ayyuka na rashin tsoron Allah, tallata batsa da kalaman batsa duk da sunan tallar magani. Ko da yake hukumar Hizba ta gayyaci ita wannan mata, a halin yanzu an rufe shagonta, an ɗauki mataki a kanta. To amma wannan bai ƙayatar da ni yanda ya kamata ba. Abin da na fi sha'awa, gwamnati ta shelanta irin wannan kamun akan dukkan masu irin wannan ɗabi'ar, saboda ba ita kaɗai ce ke irin wannan ba. A hakikanin gaskiya, matakin da Hizba ta ɗauka ya yi kyau, kuma farawa da ita sa ɗan ba ne. Da haka abin da zai fi faranta mana, gwamnati ta ɗauki gabarin yaƙi da masu tallan maganin gargajiya. Da haka yana da matuƙar kyau hukumar Hizba ta bibi irin su waɗanda suke yin batsa da sunan tallar maganin gargajiya. Yana take a media, akwai waɗanda su a kasuwanni suke yi, duk da keke na san Hizba tana ƙoƙari wajen wannan. To sai dai batun ita wannan baiwar Allah akwai zaƙewa a ciki. A watannin ba shekarun baya akwai wacce ake cewa Sadiya Haruna, ita ma ta ɗauko a al'aurar roba, ta ɗauko azzakarin roba ta sa da nufin tana nuna gwargwadon lafiyar ɗa namiji, wanda wannan ne yasa hukuma ta kama ta. To ita ma wannan irin hukuncin da aka yi wancan, an ce an tura ta islamiyya, to ita ma ya kamata a ɗauki mataki a kanta. Gabanin mai ƙarin bayani da zamu yi akan ita wannan mata da hukuncin da Hizba ta ɗauka, yana da kyau a ce mun kalli wasu daga cikin bidiyon ta waɗanda suka janyo mata wannan alfasha. Bari mu fara da bidiyon da ta zo ta yi zanen al'auran maza akan allo, tana faɗin nau'in al'auran maza tare da tallata maganinta, ba kunya ba tsoron Allah, balle kunya da tsoron mutane.
Ranka a miƙe yake ko a karkace, ko kuma ta ƙasa yayi ƙato, ta sama yayi ƙarami, ko kuma ta sama ne yayi ƙato, ta ƙasa yayi ƙarami? Gashi dai nau'o'in bola kala-kala, daban-daban. Ban dai san wanne ne naka ba, amma menene abun dubawa? Ƙarfin bola. Bolanka yana da ƙarfi? Idan bai da ƙarfi, zo mu baka Awakening da Failing Hero mu, wanda zai taimaka ya baka ƙarfin bola yanda ya kamata. Ga kuma Bola Repair, wanda zai taimaka maka wajen ƙara girman bola. Abun da yasa bolanka baya girma, saboda jini baya isa wajen yanda ya kamata, zuciyanka ba ta ba da jini ma bola yanda ya kamata. To ka zo mu baka maganin da zai taimaka wajen jijiyoyin su dinga pumping na jini yanda ya kamata a wurin ɗin. Ina ne matanka ya kamata ta taɓa maka ka ji daɗi har tsakiyan kai? Menene wannan? Kan kaciya. Wannan full video yana YouTube channel mai suna Kausar Unique Empire Limited. Kar ku manta, wannan class back to back class 04 ne, episode 4 kenan, yana nan a YouTube channel namu mai suna Kausar Unique Empire Limited. Lambobin wayan da za ku tuntuɓe mu nan ga sunan, WhatsApp number mu. Sannan kuma muna da branch a Yola, Lagos, Abuja, Kano da Port Harcourt. Dai wannan Yola shine head office namu insha Allah. Ya ya kamata matanka ta maka da bolanka ka ji daɗi? Me ya kamata ta taɓa maka a jikin bolanka wanda zai saka ka gigice, ka rikice, ka ji ba abun da kake ji sai dai ka yi back to back? To a tafi YouTube channel namu, a je a danna ƙararrawa. Idan muka sauke video kusan da shi, da misalin ƙarfe 6 na yamman yau na ran Monday za mu sauke muku video nan. A ci gaba da yi back to back, back to back till Janna insha Allah. Thank you.
Hajiya, bola na baya tashi, nace ga Back to Back Honey Max. Hajiya, in nayi one round ga baki ɗaya kwata kwata bana sake dawowa second round, ga Back to Back Honey Max. Hajiya, bola na ɗan ƙarami, muna da Bola Repair. ₦50,000 ne kacal Back to Back Honey Max. Shi ma Bola Repair 50,000 naira ne kawai. Magungunan mu a 100% natural with zero side effect. Magani ne da zai taimaka maka wajen warkar da cutan da ke damunka. Ba magani ba ne da zai lafar da abun da ke wannan naka, a'a. Mu ba maganin mu baya sa ciwon kai, baya kawo damuwa. Ba ma zuwa mu je mu sai magani a wani waje mu zo mu sa muku a gora. Ni nake hada magani na da ƙarfin ikon Allah, saboda ina so kowane gida a yi back to back ba tare da an samu ciwon kai ko wani matsala ba. Mace ma ba tare da kin samu wani matsala ba da izinin Allah. Magani da aka yi shi da ilimi da nagarta, duk wani fasaha baje shi muke yi a cikin maganin mu da ƙarfin ikon Allah. A yi aure, a ci gaba da yi back to back, a sai kayayyakin hajiyar back to back, back to back, back to back till Janna insha Allah. Thank you. Ina mamaki, bolan ka ɗan ƙarami haka, sannan idan ka saka luglug ya faɗa. Bara ka zo ka samu hajiyar back to back ka mata magana ba. Mu ne kaɗai muke da Bola Repair wanda zai rejuvenating system naka, mayar da ya sabanta system naka. Ina irin ka ji a yi a kuma yi, sai dai ka ji labari. Sannan kuma a daɗe ana yi, mace ta ji tana sumbatu na daɗi duka.
Kai sai dai ka ji labari. Ka zo wajen Hajiyar Back to Back ka sayi kayayyaki masu inganci wanda za su yi repairing bolan kan nan, bola ya koma saboda a samu daman ci gaba da yi back to back. Mu duk wani abun da zai inganta bola muna da shi. Duk wani abun da zai sa wancan wajen naki ya daɗi wanda oga ba zai iya sake zuwa wani tsalle-tsalle ba, muna da shi da ƙarfin ikon Allah. Duk wani cutan da ke damun ka a faɗin duniya, da ƙarfin ikon Allah muna da maganinsa. Kar ku yadda ku bari a baku labari. Muna da shago a garin Port Harcourt, Lagos, Abuja da Kano. Head office namu a Yola, Adamawa State, Nigeria. A nan muke haɗa magungunan mu. A ci gaba da yi back to back, back to back till Janna, insha Allah. Thank you.
To uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne irin ayyukan da Back to Back take yi a media da sunan neman kuɗi. Ba shakka abu ne da yake ya cancanci a Allah wadai, ya kuma cancanci hukuma ta ɗauki mataki sama ma da wanda aka ɗauka. Da haka muna jinjina ga hukumar Hisba da ta rufe shagon ita wannan mata. Muna kuma fatan za a ɗauki matakin da ba za ta sake maimaita irin wannan abu ba, tare da wato ƙoƙarin ɗaukar mataki akan ire-irenta. A baya ga haka, idan muka duba yanayin da take waɗannan abubuwa na batsa, abu ne da ya haɗa tsakanin ƙarya da ainihin tallata sharri. Tallata sharri ta hanyar ƙarya. Domin masu tallan magani a wannan lokacin ba sa tausayin al'umma. Na ɗaya, yanzu dai ba matsalar jima'i ce damuwar mutane ba, talauci shine damuwar mutane. A wannan lokacin mutane sun fi buƙatar ka gaya musu yadda za su samu abin da za su ci, ka gaya musu yadda za su yi sana'a su samu kuɗi, ba ka gaya musu yadda za su sadu da mace ba. Wannan wani abu ne da mutum baya buƙata. Talauci shi fi damun 'yan ƙasa, zaluncin shugabanni da matsalar tsaro su ne abin da suka fi damun mu. Kaga akwai takaici a ce ɗan arewa ana kashe 'yan uwansa, shi kuma tallan maganin ƙarfin azzakari. Wannan ƙarshen abin kunya ne kuma koma baya ne. Baya ga haka, na sha faɗi kuma ina ƙara faɗi, mutane su sani. Masu tallan maganin gargajiya waɗanda suke tallata magungunan ƙarfin maza da magunguna na sha'awar mata suna haɗa tsakanin ƙarya da gaskiya ne. Akwai abubuwa da yawa wallahi damfara ne. Yanzu ka ɗauko wannan batu na cewa namiji yana saurin kawowa da take magana akai. Ɗauko maganar ƙanƙancewar gaba. Dole mu nazarci abin. Na ɗaya, ɗauko ƙanƙancewar gaba. Shin yaya Allah ya halicci ɗan adam? Akwai abu biyu da ya kamata mutane su lura da shi. Abu na farko, kowane ɗan adam da yanda Allah ya halicce shi. Kamar yadda kake ganin tsayin jikin mutum, wancan dogo ne, wannan gajere ne, haka Allah ya halicci kowa. To haka ma Allah ya halicci al'auran mutane. Kamar da kaga yatsunka, wani yana da dogayen yatsu, wani da gajerun yatsu, haka Allah ya halicci al'auran mutane. To kaga kenan tunda abin halitta ne, yaushe ne wani Allah zai yi ka haka ya ce zai baka wani magani da zaka tashi daga haka koma wani abu? Ba magana a yi likitanci a ƙara tsayin abin ba, wanda shi kansa wannan likitoci suna magana ba shi da wata fa'ida. Domin ubangijin da ya halicci mutum haka yana da hikima. Sannan ko da a ce ga wani shi haka al'aurarsa take, inda ba wanda aka ce al'aurar ba za ta iya kai, ba ta kai yanayin da zai iya gamsar da mace ba misali. A gafarce, duk magana da zan faɗa na zan gina ne don in wayar da kan mutane. Akwai wanda larura ne. To in ka cire wannan masu larurar da aka ce ba sa iya saduwa da mace balle su gamsar da ita, misali mutum ko da na ikirarin shi mai ƙaramin al'aura ne misali, to ai a yanda Allah ya halicci mutum, Allah ya san da cewa haka ya yi shi, kuma ya san da cewa zai buƙaci mace, mace za ta buƙace shi. Kenan Allah yana da masaniya cewa wannan ba matsala ba ne ba. A iya abin da na nazarta bayan na ci karo da wannan bidiyon da wasu bincike-bincike da na yi, wato ba lissafi ne na 'ya'ya mata ba asali yanayin cewa al'aurar mutum babba ce ko ƙarama, ba lissafin mata ba ne. Lissafin mata shine ƙarfin al'aurar namijin, shine kawai abin da mace take buƙata, ba wai girman al'aurarsa ko tsayinta ko wani abu makamancin haka ba. A'a, abin da mace take buƙata ƙarfin wannan al'aurar, tana buƙatar gwargwadon abin da namiji in yayi zai gamsar da ita ne. To masu maganin gargajiya sun ganimanci wato wannan damar, su suna da masaniya haka. Ta za a su tallata maganin su? Ta za a su tallata wannan magani? Idan suka ce maganin ƙarfin maza, wani ya san ba nan yake da matsala ba, wani ba zai ma yadda ya sha wannan magani ba, musamman ana magana cewa gashi ana sha ana mutuwa. To sai suka fito da wata shubuha, shine magana kankancewar gaba da magana saurin kawowa. To kaga yanzu muna magana akan magana kankancewar gaba, sai a ba mutum maganin ƙarfin maza, shikenan in ya sha sai a ce ai gabansa ya karu. Inda yaudarar take shine, a ɗabi'ar ɗa namiji idan sha'awarsa bata tashi ba, ai gabansa a kwance yake. Duka an haɗa akan cewa idan gaban mutum ya tashi yana linka yanda yake kamar su aƙalla sau uku, yana linka yanda yake a kwance aƙalla sau uku, da yake wasu ba haka al'aurarsu take ba. To kaga kenan tunda haka ne, wani sai baka magani, bayan ka sha sai gaban ka ya miƙe, sai ga ya fi da kai a matsayin ka in dai ba mahaukaci ba ne, ai ka san me yasa ya fi da girma, shine tashin da yi. Wannan kuma ka sha magani ko baka sha magani ba, wannan haka yake, abu ne da zai tabbatacce ne, abu ne da zai faru ne. To.
Suna ganimanta wannan, sai a ba mutum maganin ƙarfin maza. Inda kuma abin yake shine, galibi a yanda gaban ɗa namiji yake miƙewa a halittar da yake a asali, yana miƙewa ne daidai gwargwadon buƙata. Misali, yanayin yanda ya ƙoshi, ya ci abinci, da yanayin lafiyarsa, da yanayin yawaituwar ita sha'awar da yake ji, da jimawa da ya bai kusanci mace ba. To wannan zai bashi intisabi sosai. Wannan intisabin da zai samu ana tsayuwa a gabansa zai sa ya ga gaban yayi tsayi sama da inda bai kai wannan matakin ba. Ba za ka haɗa wanda ya daɗe bai kusanci mace ba da wanda ya yi sati yana kusantar mace ko wata yana kusantar mace. Kowanne da gabansa zai miƙe, za ka ga da bambanci. Saboda wancan daɗewar da ta yayi ya samu abin da wato su likitoci da kansu suke faɗi, jijiyoyi ne suke kumbura sakamakon taruwar jini a ciki. Wannan sha'awar ita take turo jinin, sai gaban ya kumbura, sai ya ƙara tsayi, ya ƙara wannan girma. To tunda haka abin yake a ɗabi'a, wanda in mutum yana da hankali, cin vegetables, fruits da sauran kayayyakin da suke gina jikin su, nama, su kifi, su kwai, su ayaba da makamantan waɗannan, zai taimaka wa ɗan adam ya samu wannan lafiyar ba tare da sha wani magani ba. To masu maganin gargajiya wasu ma da irin waɗannan abubuwan suke haɗa su. Sai a je a nemo wani ice. In an ce maganin sha'awa ne, motsa sha'awa ko maganin ƙarfin maza ne, wani ba zai siya ba. Sai a kawo abin da a ɗabi'a ɗan adam zai iya kuka da wannan abin, shine kankancewa gaba. Kasancewa ai a ɗabi'a mutane mafi yawa idan gaban su ya kwanta kankancewa ke, sai ya tashi, kuma haka Allah ya halicci mutane. To sai a riƙa ruɗan mutum da wannan. Haka zalika a ɗabi'ar ɗan adam gabansa zai miƙe ne daidai gwargwadon yadda Allah ya yi shi. Amma idan aka je aka sha wani magani, zai zamanto cewa sha'awarsa ta ɗara sha'awarsa ta ɗabi'a. Jinin da yake taruwa, kwakwalwarsa za ta yi aiki wajen tattaro jinin, ta tattaro mani ta tara masa, wannan zai sa gabansa ya miƙe sama da yanda da bai sha maganin ba zai miƙe. To wannan sai a riƙa zaton cewa ya samu girman ƙaruwar girman gaba ne, amma a hakika maganin ne ya ƙara wa gaban girma, saboda me? Ƙaruwar girman jijiyar da taruwar jini sama da ɗabi'a a ciki. To wannan abin inda yake da illa, masu maganin gargajiya sun yi amfani da kai sun karɓan ba kuɗi, amma kuma ba sa maka bayanin ɓannar da hakan zai maka ta fuskar lafiyarka. Na ɗaya, wannan miƙewa da yake sama da ɗabi'a yana rage ƙarfin gaban ne, saboda al'aurar ɗa namiji kamar tantani ce. In ana jan abin da yake tantani ne, yau da gobe taɓewa ke. Ka je ka ɗauki roba kai ta jan ta ka gani, yau da gobe kana ta jan roba, wata ran za ka ta yi talau. Kuma al'aurar, dalilin wannan shan magani da mutum yake yi, ƙarshe za ta riƙa miƙewa sama da ɗabi'a. Wani miƙewa da take sama da ɗabi'a, bayan magani ya sake shi, za ta dawo sai ta yaushi. To wannan yaushin da ta ne yasa galibi masu shan wannan maganin, ka tambaye su, idan ba su sha ba ba sa iya komai, saboda ai gaban yayi wani talau, ya ƙara, wato zangon gaban ya ƙaru ta yadda fata ce ta taɓe, ba wai al'aurar ce ta ƙaru ba. Sai kasance in ya zo zai buƙaci mace ma, gabansa ba zai miƙe yadda ya kamata ba, har sai ya je ya sha wancan magani dan ya kai wancan gejin da maganin ya buɗe ita wannan al'aura ɗin. Sai ya kasance wannan wanda yake shan magani, in ma bai sha ba, baya iya samun gamsuwa. To yau da gobe sai ɗabi'a ta tare da wannan maganin, sai ya nemi wata kalar wanda ya fi wannan ƙarfi. To ya kamata su gaya mutane ga illar da yake da. Daga cikin illolin, illa ta farko shine kashe gaban ɗa namiji, ta yanda ba zai iya wani jima'i ba in bai sha ba. Yayin da suke cewa ma da yawa ma masu shan wannan maganin, wani sai ya sha maganin ma ƙarshe ya kasa yin inzali, ko kuma ya sha ɗin ƙarshe inzalin bai ma wani ji daɗi ba, gwanda ma da bai sha ba da ya fi samun gamsuwa. Ita kanta macen ana samun haka, sai wahalar da ita kawai da yayi a cewar su. Daga ciki shine cutarwa da yake wa ɗan adam ta fuskar lafiya. Da yawa daga cikin mutane suna samun heart attack saboda jijiya harbawa jini, jijiya ce take harba jini a jikin ɗan adam. To wannan magungunan suna ƙara gudun zuciya ne. Yanzu ko ruwa ake an sama drip a roba na aka sa gudun ruwan sama da ƙa'ida, zai iya cutuwa. To jijiya za ta riƙa harba jini sama da ƙa'ida, saboda kasancewar zuciya tana aiki sama da ɗabi'a, tana harba jinin sama da take a ɗabi'a, wanda zai janyo zuciya ta riƙa harba da sauri, wanda zai iya bayuwa ga heart attack. Waɗannan bayanai duk na tattaro su ne a wasu bincike-bincike da na yi game da wannan batu na ita wannan baiwar Allah. Wannan ne yake janyo zaka ji an ce wani ya sha maganin gargajiya ya mutu a hotel. Na ga abu rubutun da Barista Dantani yayi, yake cewa ai Barista Nuhu Dantani yake cewa wannan matsalar ba a iya hotel da gidajen matan maza, har a gidan auren ana samun maza magidanta suna mutuwa kawai irin mutuwar fuji'a, a ji mutum ya shiga gida kawai da safe a ce ya mutu. In aka tsananta bincike sai ka samu maganin ƙarfin maza ya sha. To me yasa masu tallar maganin ƙarfin maza ba sa gaya masu shan magani ga irin wannan illa? To a wannan lokacin da labarai suka fito kwanaki maga wani ya sha, babban mutum ne ya mutu a hotel tare da wata yarinya. Wannan yana yawan maimaituwa, amma tare da haka suke tallata, kuma waɗanda ba su da kan gado suke zuwa suna sha. Ni a shawarar da nake ba mutum, duk wanda yake ganin cewa wato yana buƙatar ya rena lafiyarsa, ba masu maganin gargajiya zai riƙa bibiya su bashi ba, likita ya kamata ya je ya gani. Ya je ya ga likita ya masa bayani, likita zai auna shi ya ga me ya kamace shi, mecece matsalarsa. Idan larura ce za a bashi magani, idan ba larura ba ce za a gaya masa. Dan wani lokacin ma akwai buƙatar nutsuwa, wasu damuwa tana hana su samun lafiya. Ba za ka haɗa mutumin da yake cikin walwala Yake cikin natsuwarsa da wanda yake cikin rashin natsuwa. Misali, mutumin da wani baƙin ciki ya faɗa masa, a wannan yanayin ba zai iya jima'i kamar wanda yake lafiya ba. Kai, hatta wanda farin ciki, wani albishir na wani farin ciki, yana cikin wata murna, da zama dole kamar yanda wanda yake a daidai ba. To ba sa la'akari haka yanayin gajiya, mutum ya gaji ba za ka haɗa shi da wanda yake ba a gajiye ba. Misali, yanayin bacci ba za ka haɗa da wanda ba haka. Yanayin lokaci, akwai yanayin zafi da yanayin sanyi. Misali, in ana zafi, idan mutum ba shi da na'urar sanya sanyi, wannan ma zai rage masa lafiyarsa. To idan mutum shi a ɗabi'arsa ba shi da irin waɗannan, gidansa ba lantarki, talaka ne, dole wuri ne za a shiga ɗaki a kunshe, musamman gurin da zaka tarar ga 'ya'ya a gida, wani gidan haya ne ma da wasu, an je ɗaki an rarrafa ƙofa, an toshe ko ina, ko babu fanka, ba wani AC, ba wani abu da yake sanya yanayi. Wannan zafin kaɗai ya isa ya sa ya ji ba wata lafiya da ya samu. Sannan daga cikin matsalolin akwai matsalar zama da mace ɗaya. Wanda ya daɗe da mace ɗaya, lafiyarsa tana sauƙi saboda gajiya yake da ita, ita ma tana gajiya da shi. Yau da gobe sai a waye gari ɗabi'arsa ta saba ita, yana buƙatar sauyi. Wani yana sa ya ji rauni. Idan ya ƙara aure kuma sai lafiyarsa ta dawo ko ma sama da haka. Kaga duka wannan abin yana buƙatar mutum koma ga masana ne, ya koma ga likitoci, ba je kawai ka je ka ga wata kowace irin kwashara tana talla a social media, kawai ka je kaga an yi zane akan allo ka ɗauka kai ga sakarai. Saboda amina, saboda ai an jarraba mutane, su duk abin da su gani online suna yarda da shi. Wani fa ga irin wani maganin ma a unguwarsa mai kyau ne, wanda ma likitoci ba su hana amfani da shi ba, ba zai amfani da shi ba. In ya ga wata a social media sai ya ce ya fi kyau. Yanzu na gani tana magana wai 50,000, wanda wala Allah wannan maganin da haɗa shi da komai completely, wala Allah bata kashe 2,000 ba, amma ana ce maka 50,000. Wala Allah ma wata zuwa za ta can ta ji wani mai talla maganin gargajiya a wani ƙauye yana ba da wani ice, ta karɓi lambar wayarsa, ta riƙa zuwa ƙauyen tana karɓuwa, ta zo ta zamanantar da abin, ta packaging ɗin abin. Ƙarshe sai ka ga ta zo tana karɓe muku 50,000 50, wanda shi kuma maganin gargajiya a ƙauye wataƙila 500 yake karɓa ya ba da. Ya kamata mutane su waye, su gane hanyoyin dabarun samun kuɗi sun yawa a wannan lokacin. Da haka ina tausaya waɗanda suka ɗora rayuwarsu akan waɗannan shaye-shayen. Babu abin da haka zai janyo maka sai koma baya. A yanayi ɗaya ne wani likita da na tuntuɓa yake cewa da ni za a iya yin hakan, ma'ana da umarnin likita, shine wanda shi baya iya ma gabansa, baya iya harbawa. To idan likita ya gano cewa akwai yanayin da zai iya harbawa din, shine in ya sha wani magani, to likita ya san maganin da zai bashi duk sanda buƙata hakan ta taso, yana iya sha bisa umarni da dokokin likita. Amma in ba wannan ba, ba ma a yi da ta fuskar likitanci mutum haka kawai don ya burge mace ba zai je yana abin nan. Sai batu na kawowa da sauri, shi ma akwai damfara a ciki. Matsalar da ake ciki shine mutane da yawa suna jahiltar abubuwa. Ya kamata mu wayewa da mutane kai. Na ɗaya, su matan suna jahiltar kansu, mace ta jahilci kanta ita kanta, shi ma namiji ya jahilci ita macen. Duka in mutum ya fahimci ita kanta macen, matsalar mai sauƙi ce. A iya abubuwan da na nazarta akan wannan matsalar ta cewa saurin kawa, ɗabi'ar ɗa namiji, a ɗabi'ar ɗa namiji baya daɗewa in yana jima'i. A ɗabi'ar ɗa namiji yana saurin zuwa ne, haka asali a ɗabi'arsa take. Amma akwai abubuwan da za su iya hana shi saurin zuwa. Abubuwan da za su iya hana shi saurin zuwa abubuwa ne kamar haka. Abu na ɗaya, idan matar da yake saduwa da ita baya son ta, kaga ba ma zai kawo kyawun ta a ransa ba, balle ya ji daɗin ta. Wannan zai sa zai ta yi ma ba wani biga ba. Abu na biyu shine idan wato tsakanin shi da wannan mata an zo za a yi wannan saduwa, wa Allah ba wasu wasanni na motsa sha'awa. Daga cikin dalilan akwai shan maganin da zai tsare shi wannan mani din ta yanda zai ta yana taruwa bai zo, wanda shi ma illa ne. Don ka cire waɗannan, in ka cire waɗannan, sai abin da shine yafi yawa, shine fi yawa. Mutane sun jahilci cewa mata sun bambanta daga mata mace. Wata macen ba kamar wata mace bace ba. Totally mutum in ya sadu da mace ya ga yana saurin kawowa, ba abin damuwa ba ne. Ita kanta macen kar ta damu. Abin yana komawa ne ga ni'imar da Allah ya mata. Gwargwadon ni'imar da Allah ya wa ya mace, gwargwadon yadda namiji zai saurin kawo in ya kusance ta. Akwai wanda namiji laliban sha'awar yake yi, ya sadu ita ma lalabe yake, ku gafarce ni fa, yana laliban jin daɗin ne. Zai ta wahala, zai ta wahala kafin ya samu abin da yake so. Ita kuma akwai wanda yana shiga zai samu wannan jin daɗi saboda baiwar da Allah ya mata. To haka yanzu misali mutum yana da mata, zai ta wacce in ya je saduwa da ita, wal Allah minti 5 ya yawa zai iya inzali, zai iya gamsuwa. Wata kuma zai shafa minti 20 yana yi, wata ma wataƙila sai dai ya haƙura. Zai ita ma su matan da suke cewa ana saurin kawa, in banda ma'aukata ne, mijin ke zai sadu da ke a kaddara awa 1 ki ga gama komai amma bai yi inzali ba, me zaki fassara? Lafiya ko rashin lafiya? Daga nan zaki fara tambaya, wala Allah ma ki ji to ko baya jin daɗi na ne. A taƙaice dai mata su kwantar da hankalinsu, idan namiji ya yi saurin inzali ba aibu ba ne ba. Duk da yake za a iya zuwa ta fuskar lafiya a ce akwai saurin inzalin da yake zama aibu, to amma galibi wanda mata suke kwada shi za a ce baya wuce minti 5 ko minti 10. To ya take so a yi? Sai ka ce yaƙi. In dai kin yarda da kyawunki, kin yarda da ni'imar da Allah ya miki, kin yarda tsaftace da ƙwarewarki wajen wasa da mijinki, ba zai wuce wannan yanayin ba. Allahumma illa sai dai ke ce ko namijin baya wasa ne sanda zai kusance ki, Sai dai shiga direct kuma minti 5 ɗin ya sauka misali. Amma idan namiji zai iya kwashe misali minti 10 zuwa 20 yana wasa da mace, ko kuma yana minti 10 zuwa 15 yana wasa da mace, me ya aibu dan ya kusance ta minti 2, minti 3, minti 5? Me ya aibu a ciki zuwa minti 10 ɗin? Duka babu aibu a ciki. Na yi waɗannan bayanan ne dan ba tare da cewa ba daidai ba ne ba a fito da irin waɗannan bayanan, amma sai dan ana buƙatar su dan mutane su daina wahalar da kansu. Da haka masu shan maganin ƙarfin maza, ba ku buƙata. Ku riƙa ci kuna ƙoshi, ku riƙa cin mai kyau, kuna shan mai kyau, ku riƙa tuntuɓar likitoci me ya kamata ku riƙa ci don ya baku lafiya, za ku samu lafiya. In ka fahimci rauni, abin da ake cewa addu'aful jinsi, ka samu rauni ta fuskar halitta ka, to likita zaka gani, ba wai masu maganin gargajiya zaka nema ba. Je ka nemi likita a maka gwaji a tabbatar da cewa ga lura da ta janyo maka rauni, ga ko maganin da zaka yi amfani da shi. Amma waɗannan za su kai ka su baro ka. Wannan ita ce shawara ta. Haka masu zuwa kemis su sai magani na bature, su ma duk za su kai su su baro su. Duk waɗannan bayanai na yi su, ina fata su zama su amfani. Bari in dawo kan wato matakin da Hizba ta ɗauka. Ba shakka abin da Hizba ta yi daidai ne, daidai ne, domin in ka duba za ka ga akwai wanda su in ka je shagunan su ma za ka ga nonuwan mata gashi nan, al'auran namiji, ka ga hoton namiji murɗaɗɗe, ka ga mace ɗimemiya malam da ƙaton saurayi murɗaɗɗe sun haɗu suna kiss, wai da sunan tallan maganin gargajiya. Kyautuwa a ce irin waɗannan su ma a kama su. Kuma kamata duk wanda ya je sai ya ga irin wannan ya riƙa musu nasiha. Wanda yake sai da maganin jima'i wanda yake ɗauke da waɗannan hotunan batsan, in aka siya aka bashi kuɗin, wuta balbal ya ci, bai halatta ba, domin ya ci abinci ta hanyar haram. Allah ubangiji ya kyauta. Barin dakata anan saboda yanayi. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.